Annabi Yusuf abubuwa guda huɗu ya riƙe, su suka jawo sirrin cin nasararsa. Abu na farko shine ya riƙe tsoron Allah. Idan kana jin tsoron Allah, to Allah zai sa bayinsa su ji tsoronka kai kuma, ba sai kai ka musu barazana ba. Kuma idan ka ji tsoron Allah, to da gaske ne da Allah ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Shi Allah madaukakin sarki, idan zuciyarka mai kyau ne, tun kafin ma matsalar ta faru gare ka, Allah zai tare ka tun daga nan, saboda a can ya san zaka yi abun kirki. Qul lil ladhina kafaru, a'a, da Allah madaukakin sarki ya ce Allah a gaya wa kafirai, qul liman fi aydikum min al asara in ya'lamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khaira. Idan Allah ya tabbatar zuciyarka mai kyau ne, to Allah zai maka mai kyau, ko da tun yanzu baka ma zama mai kyau din ba. Ai alladhina fi aydikum, ai kafirai ne, amma Allah ya ce in zuciyarsu mai kyau ne, tun daga nan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum. Abin da nake so in ce shine tsoron Allah Annabi Yusuf bai bayyana ba sai da ya girma, amma tun yana ƙarami Allah ya fara kare shi, saboda Allah ya tabbatar zuciyar mai kyau ce a nan gaba, to tun daga nan Allah zai fara kare ka. Annabi Yusuf alaihi salam, tsoron Allah ne ya fitar da shi a gaban matar Al-Aziz. Tsoron Allah ne fa yasa abin da kai yanzu zaka biya kuɗi ka tafi wata ƙasa kana nema, ka tara kuɗinka duk ka kashe akan harkar mata, amma Annabi Yusufu ya ce rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai. Ya Allah, ni akan in aikata abin da suke nema na, gara in shiga kurkuku. Kaga ƙarshen tsoron Allah, shi fa ba fa zai kashe kuɗinsa ba ne ya nema, ana neman sa ne, amma ana neman sa ya ce gare ya shiga kurkuku akan abin da ake neman sa akai. Tsananin tsoron Allah na ƙarshe kenan. Wannan shine sirrin najahin Annabi Yusuf. Shi yasa ba wanda ya isa ya taba shi ya zauna lafiya. Abu na biyu na sirrin Annabi Yusuf shine gaskiya. Annabi Yusuf ya yi gaskiya a farkon rayuwarsa, ya yi gaskiya a tsakiya, ya yi gaskiya a ƙarshe. Wannan gaskiyar ita ta fitar da shi. Da aka zo gida babu shaida, babu wani wanda yake tsakanin da shi da Imra'atul Aziz, amma da aka zo sai aka ce abin da za a gane alamar wane ne mai gaskiya shine a dubi rigarsa. In kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat. Idan ta gaba rigarsa ta kece, to ita ce mai gaskiya. Wannan circumstantial evidence ne, saboda ba kowa a wurin. Wa in kana qamisuhu qudda min duburin fakadhabat. Amma idan ta baya aka riya ga rigarsa, to ita ce makaryaciya. Falamma ra'a qamisahu qudda min dubur, sai aka samu cewa lallai rigar ta yage ne ta baya, sai ya zama shine huwa minas sadiqin. Kun ga wannan gaskiyar tun ta farko? Wannan gaskiyar ita ce ta bi shi har zuwa ƙarshe. Yana cikin kurkuku, ya ba da labari wa waɗansu samari guda biyu, ɗan zamansu da shi har sun gane cewa mai gaskiya ne. Shi yasa da aka zo sai aka ce Yusufu ayyuha Siddiq, Yusufu ya kai mai gaskiya. Sai zama gaskiyarsa ce ta sa ba a yi masa hukuncin da inda an kama shi a farkon nan za a ce an kama shi ne da rape, kuma ka sani a gidan Imra'atul Aziz, ka san dai kashe shi za a yi. Sai gaskiya ta fidda shi, ba a kama shi ba. Da ya tafi kurkuku kuma sai gaskiya ta fito da shi daga cikin kurkukun, saboda ana ce Yusufu ayyuha Siddiq, sai aka ce a fito da shi daga can. Da aka fito da shi kuma, da ya zo ba wai ya fito daga cikin prison ya tsaya a waje a ce ya sake ba, a'a, sai aka ajiye shi a kujerar sarki, ya ce innakal yawma ladaina makinun amin. Tun daga ayyuha Siddiq, gaskiyan nan ita ta tserar da shi a can, gaskiyan nan ita ta fito da shi daga kurkuku. Sai zama tsoron Allah ya kai shi kurkuku, tsoron Allah kuma ya sake fito da shi daga cikin kurkukun. Abu na uku da yake sirrin Annabi Yusuf shine ya kasance mutum ne mai tsananin haƙuri. Shi yasa lokacin da 'yan uwansa suka ce da shi tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khati'in, mu masu laifi ne, kai kan Allah ya ɗaukaka ka. Sai ce da su la tathriba alaikumul yawm